Ba mu goyi baya ba, tunda dai akwai jam'iyyu da yawa daban-daban, kuma wayanda mu muna sa ran insha Allah za su yi mana adalci fiye da wannan wanda yake kai yanzu. Su ma ai duk akwai dalilin da yasa suke wannan maganan, saboda a wasu sun ci bashi, ba sa so su rasa kujerunsu da yawansu a ciki, saboda in bai zarce ba, kowa zai iya rasa nashi mukamin. Kin gane abin da ake nufi? Yawwa, shi yasa.
Gaskiya ni bana goyon bayan ya tazarci, saboda a shekara 2n da ya akan mulki bai yi wani abun da za mu ga cewa ya kamata ya zarce ɗin ba, saboda mutane suna shiga cikin tsananin kuncin rayuwa, mutane suna shiga tsananin kunci na rayuwa. Wallahi a shekarun da suka wuce, abin da ka fi ƙarfi a yanzu yana nema ya fi ƙarfin ka. So kamata a ce sun yi abin da ya kamata. In sun yi abin da ya kamata, so sai mu duba possibility ko za mu iya zaɓar su a nan gaba. So amma gaba ɗaya yanzu ba wani abin da za a nuna miki, komai fail, komai fail, komai. Ba wani abu da talakan Najeriya kai tsaye zai gani ya ce shi gashi ya mora a Najeriyance. Ba wani abu da za mu gani wanda za mu ce gashi mu mun mora. Gaskiya ban gani ba, illa cikin wahala da aka ƙara shiga.
Ya zarce mana. Ko wanda zai ce kai ya zarce ne? Akwai shugaban da aka taɓa yi a Najeriya bai takwas ba? Ai babu. Saboda yanayin abubuwa ya ce suke tafiya, duk mai hankali ya san wannan foundation ɗin da aka ɗauko na Tinubu sai ya takwas.